Sanadin so ke taɓan zuciya. Damuwa ta yau na samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana.
Yin sanda
Sarkin chatting ana ta yi kenan.
Ba ta da lafiya.
Me yake damunta?
Ta ce min kanta ke ciwo, za ta sha magani ta kwanta.
Tana ciki? Da fatan da ke ji sauƙi.
Wallahi lafiya, na ji sauƙi sosai.
Ta gaya mu. Ga can tana karɓar chatting. Bari in shiga.
Ko dai mu je jin mazauna.
To wani irin kuma mu je mu zauna bayan na zo in ga lafiyar ki? Dama da ke na dawo arena kuma na ji mummunan labari. Sai mu je in ƙara lallashin ki saboda ya ƙara kwanciya ko?
Kar ka damu. Kamar zan iske ki ɗakin ka kawai sai mu magana ko? Kamar zai.
Da Allah ki bari.
Allah ko.
To mu je zan mu je, akwai magana da nake so mu yi.
Mu je can guraren ko ɗakin na ban gama gyarawa.
To shikenan, na miki uzuri, duk abin da kike so shi nake so.
To shikenan.
Mu je sai magana a can.
Ok, to shikenan, bari. Ina zuwa.
Samarwa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sanadin so, sanadin so.
Allah sarki Dr. Habib. Mijinki mutumin kirki, mai tausayi, ya taimake ni ta hanyoyi da dama.
Sanadin so ke taɓan zuciya.
Kanuwata. To ana ta faman chatting ɗin ke.
To yaya, in ban yi chat ba me zan yi? Mutum yana zaune gida shi kaɗai.
Ke kenan daga chatting sai bacci, shi yasa ake ta fari ana ƙiba.
To yaya, ai rainon ka ne.
Yawwa, kin je kin samu Abdul kuwa?
Abdul kuma? Wani Abdul ɗin?
To a sama da awa ɗaya kira ni yana falo yana jiran ki.
Yaya, riganka ya maka kyau wallahi.
Kyanta taras. Kyanta taras.
Gaskiya wallahi duk kayan da ka sa suna maka kyau, shi yasa kake ƙara burge ni yaya.
Ko?
Mhm.
In burge ki, in burge ki.
Gaskiya ka. Amma na fi son ya ce ni kaɗai kake burgewa.
To da Allah ki je ki same shi. Ki ƙoƙari ki tashi ki je ki same shi.
Ni fa bana son kana haɗa ni da wannan mutumin da kake ƙoƙarin tusa min shi. Ni ɗan aran wayan kamar yaya.
To, yau kuma da wayata za a fita? Gashi. To ke ma ba ni taki.
Eh, shi kenan, gashi.
Ba dai abin da zan kalla. Kawai dai in aje miki ne. Kar ki je ki jefar da ɗaya.
Sanadin so, sanadin so, sanadin so. Damuwa ta yau na samarwa zuciya.
Sannan ki da fitowa.
Kai ma sannu.
Ina ga ko ba a gaya miki na zo ba ne ko kuma baki ga miss call ɗina ba, ina cikin ki baki ɗauka ba.
Na san da zuwanka.
Ina sai. Ni ban damu ba. Ba awa ɗaya ba ko sama da kwana ɗaya ko sati ɗaya zan iya zaunawa ina jiran ki.
Alamu ne na rashin zuciya.
A soyayya ba maganar zuciya ko rashin zuciya. Matuƙar bawa bai samu ganin mahaɗin rayuwar shi ba, to ba zai taɓa samun sukuni ba.
Da ana ɗan ishi kuma.
Allah sarki Husna. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai.
Ni kuma ba na son ka.
Duk abin da zaki faɗa ba zan damu ba. Saboda ban san yadda zan kwatanta miki irin yadda nake jin ki a cikin zuciyata ba. Dan Allah, dan Annabi Husna.
Ba haɗa ni da Allah. Har abada. Ka san abin da ake kira da iska na wahalar da mai kayan kara? To shi kake yi.
Na kasa ba zuciyata haƙuri, na rasa yadda zan yi in cire son ki a cikin zuciyata. Dan Allah ki taimaka min.
Ka san me? Ka gama abin da zaka faɗa?
Na'am.
Ka gama?
Eh.
To zan iya tafiya?
Na gode sosai da fitowar da kika yi kika bani lokaci.
Muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so. Yau na tsunduma sakarai ya tsuma laifin zuciya.
Ya dai mutumin?
So ne ya zamo
Allah ya sa an dace. Don na ga ta shiga kamar ta ɓaci.
Gaskiya ni abokina na fara karaya da wannan soyayya. Ina son Husna, ina ƙaunanta, amma gaba ɗaya ba ta ni take ba. Ni gaskiya na fara karaya, ina ganin cewa kawai zan haƙura da soyayya.
Kar ka karaya. Ba a haƙura da soyayya. Zan ci gaba da baka shawara. Ka jajirce, ka san sanadin so sai an sha wahala.
Gaskiya sanadin so babban sanadi ne. Duk sanadin da zai sa ka faɗa soyayya, wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Sanadin so ya jefa ni cikin bala'i da tashin hankali sosai. Ka duba duk yadda na zugu-zugu na wani lalace na rame. Ni gani nake kamar Husna ba ta so ni ba. Saboda gaba ɗaya hankalinta ba a kaina yake ba, ba ta bani kula, ba ta mun komai.
Ka yi haƙuri ka daure. Kamar yadda na gaya ma sanadin su haka yake. Ni ma na sha gwagwarmaya a kan yayarta. Da haka muka fara, to amma kuma da Allah ya sa akwai rabo kuma akwai nasara a ciki, yanzu gashi kamar ba a yi ba. Ka duba yadda muke ƙaunar juna yanzu, tamkar za ta cinye ni. Haƙuri za ka yi, ka daure ka jajirce, kar ka karaya.
Shikenan abokina, zan daure insha Allah. Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka sa hankalin Husna ya waiwayo kaina.
Hankalinta zai juyo, saboda duk abin da kake nema ka jajirce a kai, za ka same shi da yardar Allah.
Bari in zo in wuce gida.
To babu damuwa, ni ma zan koma ciki.
Sannu.
Ina Husna take?
Na ga ta shiga ciki yanzu tana kumbure-kumbure, ni kuma ina toilet ne. Na ji an ce Abdul ya zo ko?
Eh, ya zo, ai har ya ma wuce.
Har ya tafi?
Ya tafi.
Lafiya dai amma ko?
Ina so ki ma Husna faɗa. Ta daina wulaƙanta Abdul. Ta riƙa kula shi, ba a ma ɗan adam haka.
Ban ji daɗin abin da ta yi. Amma ai jira ma ka ji. Ita wasu nan tana son shi ne? Gaskiya kan mu zo mu yi abu da son kai. Idan tana son shi, fine. Idan ba
Ke mace ce, kin san yadda zaki tarbiye ta, kuma ai so a hankali yake shiga. Ke da muka fara. Ki mata faɗa.
Sanadin so.
To ka yi haƙuri mana, ka daina kumbure-kumburen da kake, zan mata faɗa.
Wa za ya fidda ni yau na tsunduma, so ya zamo mini yau abin.
Na'am. Me ya faru na ga kin shigo haka ranki ɓaci? Waye ya zo gurin ki?
Anti, Abdul ne.
Wani Abdul ɗin?
Abdul dai abokin yaya.
To me ya zo yi gurin ki?
Wai so na yake.
Shi Abdul ne ke son ki? Ke kuma wace ansa kika ba shi?
Ni yanzu ba na son sa, yaya ne ke biye masa, wai shi yayi shi ma dole sai na je na kula sa, ni kuma baya cikin matsarin irin mazan da nake so.
Kin biyo hanya mai kyau. Ban ga abin da zaki da Abdul ba. Duk mazan da ke duniyan nan. Ki dube ki, ki dube Abdul. Ke zuban Abdul ce? Ke ba zuban sa bace kwata-kwata.
Wai ni mai waya ya gani a jikinsa, ina laifin ma irinsa in samu kaman yaya.
Kamar yaya?
Eh mana, ina miki nufin mai irin aikinsa. Amma Abdul ina ni kallon sa ma nake kamar wani ɗan garuwa, ko da yaushe yaya maganar sa yake ma.
Okay. Eh, zan ni ko ni zan yi alfahari idan na ga kin samu mai irin aikin mijina, zan yi alfahari, wanda ma ya fi shi ma zan yi alfahari. Amma me ya zaki ci da wanda bashi da aikin yi sai ya zo nan gidan sannan ake bashi?
Sanadin so ke taɓan zuciya.
Kantin magungunan gargajiya, wato Islamic chemist. Ina gabatar muku da maganin basir, shawara, sanyi, atini, wadda zaka ga shi sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyi na ƙashi, Wanda zaka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda zaka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, zaka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata, sanyi wanda zaka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allah, sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da Sultan, akwai Arrijal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai a macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast wanda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan, muna da su kala kala, nau'i nau'i, daban-daban, kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagon mu yana nan a kasuwan bacci, Randa Bawul, Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne naku Babulai.
Dama kina nan? Kai. Ashe kina nan?
Ina nan, dama kai ne mai shagon?
Ni ne mai shagon kai? Ina kika shiga? Rabona da ke kusan wata 5 kenan. Inna lillahi.
Daman kwatancen nan aka mun, ban san cewa kai ne mai shagon ba.
Wallahi ni a tsaya mana, haba dan Allah da Annabi. Haba, haba babes, me ya faru kuma? Ni da ke ai ba ma faɗa. Wancan abin da ya faru kaddara ce. Ki ɗauka komai ya wuce.
Wallahi bai wuce ba. Tunda abin da ka mun gashi sakamakon ya fito, ciki nake da shi.
Eh?
Eh, ciki.
Ciki?
Mm.
Yanzu wata nawa ne cikin?
Wata 4 ne.
Inna lillahi. Ashe ina haihuwa.
Me kake nufi?
Wai da Allah ciki ne da ke?
Ciki ne da ni mana, baka yadda ba ne?
Alhamdulillah. Aka ce ni juya ne kai, amma yana ci uwar likitan nan. Ya taɓa auna ni fa wai ni juya ne, ashe ina haihuwa. Na rantse da Allah dama ni tun lokacin da abin ya faru wallahi tallahi na jini kin kwanta min a rai. Yanzu ya ke so ai?
Daman na zo in zubar da cikin ne.
Eh?
Amma na fasa.
A'a, tsaya mana ai abin nan, to kuma an kika fasa ai asiri na zai toni ki fi billahi a je gidanmu a ce ina na mota ciki ai. Mutanen anguwa ya ke so su kalle ni. Tsayawa za mu yi mu sasanta kanmu ni da ke ai. Kin san ina son ki ai ko wancan lokacin ma.
Assalamu alaikum.
A?
Ban Panado.
Eh?
Panado.
Panado?
Ina wani?
Ka ta tun safan fito ban yi ko sisi ba, ka ciniki. Idan haka makotaka take, ina ba zan buɗe shago ba.
Ina wani?
Lafiya lau. Madalla. Wai ke ce? Ya kwana biyu.